Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Da hannu ya nuna mata bedroom ɗin, ta nufi ciki. Jikinta a sanyaye, ɗakin ne ya ɗauki hankalinta ganin girmansa kamar falo, gashi tsaf da shi sai ƙamshi yake kamar ɗakin mace. Ƙarewa ɗakin kallo take kafin ta nufi ƙofar da ta gani don ta san nan ne ban ɗakin. Ta saka slippers ɗin da yake bakin ban ɗakin ta shiga, da sauri ta yi alwala ta fito tana mayar da ɗan kwalinta. Idonta ya sauka akan zanen hoton da yake manne a ɗakin. Hoton ya ja hankalinta, ta nufi wajen a hankali idonta akan hoton har ta je inda hoton yake. "Wow!" ta furta ganin yadda ta yi bala'in kyau a zanen, kamar zama ta yi yana kwafarta yana zanawa sabida kyawun da ta yi. Kallon na kusa da hoton ta yi ta ce, "Wannan ita ce maman nasa kenan? Allah sarki, ga kama nan suna yi sosai, Allah ya ji ƙanta, amin. In kin gama kallon ki zo mu yi sallah," ya faɗa yana riƙe da handle ɗin ƙofar yana kallonta. Da sauri ta bar wajen ta fito, ta ga har ya shimfiɗa sallaya, suka tayar da sallah. A natse suka yi sallar, babu tsawaitawa kuma ba a yi ta shaf shaf ba. Lokacin da suka idar ta kalle shi tana mamaki, daman ya iya sallah haka? Ita ai kallon ɗan iska take masa wanda baya sallah. Ba ta yi aune ba ta ji ya ce, "Sai aka ce miki 'yan iskan ba sa sallah ne?" Ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da ninke sallayar ya mayar mazauninta. "Na shiga uku," ta furta a fili ba tare da ta sani ba dan ya koma ba ta tsoro ba mamaki ba. Kallonta ya yi ya taɓe baki ya zauna akan kujera tare da ɗora ƙafa kan ɗaya. Bata tashi daga kan sallayar ba. Ta zauna tana kallon TV ba tare da ta san abin da za ta yi ba. Ƙarar wayar da ya katse mata tunani, ta kalli wayar ta saci kallon Z, ganin kamar baya kallon ta ya saka ta yi niyyar ɗaga wayar. Kafin ta yi receiving call ɗin ta ji ya ce, "Kika ɗaga wayarsa a gabana za ki saka ni a cikin bad condition, please ki shiga bedroom ko gym room abeg," ya faɗa yana buɗe hannayensa ba tare da ya kalle ta ba. Kallonsa ta yi sai ta ga jikinsa ya saki lokaci ɗaya kamar ba shi ba, sai ya bata tausayi matuƙa. Sai ta samu kanta da kasa ɗaukar wayar tana kallo har ta katse. Kiran ya sake shigowa, ta kalla ta ga sunan Khalid ɗin ne again, sai ta samu kanta da kashe ƙarar wayar. "You can pick up. Let me give you some space," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ya buɗe balcony ya tsaya yana shaƙar iska yana maida numfashi. Don sosai zuciyarsa ta fara wani irin bugu kamar za ta fito. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya, take jikinta ya yi sanyi take jin takaicin Khalid da ya kira ta a lokacin. Miƙewa ta yi ta ninke sallaya ta ajiye inda ya ajiye waccan, ta nufi inda yake tsaye yana kallonsa. Ya dafe saitin zuciyarsa yana sauke numfashi da sauri. Motsin da ya ji ya saka shi ya juyo ya fito daga inda ya shiga ɗin ya kulle ƙofar, ya kalle ta ya ce, "Kin gama?" Sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta ce, "I'm sorry, ban san zai kira ba, da na kashe wayar." Fuskarta ya riƙe da hannayensa duka biyun ya ɗago da ita ya kalli idonta ya ce, "Ba na so na ganki da wani, Precious, zuciyata kamar za ta buga haka nake ji. I love you more than anything. In kika cire mamana da daddy babu wanda nake so sai ke." Sosai kalamansa suke ratsa jijiya da tsoka da ƙashi da ɓargon da ke jikinta. Nan take ta ji wani irin yanayi na musamman yana bin jinin jikinta, yana zagaye kowane ɓangare na jikinta. Magana take so ta yi masa amma ta kasa, hakan ya saka shi ya ci gaba da cewa, "In na kuma ganin ki tare da shi zan saka a kashe ni. Ba na son sa, ba na son ganin sa, ki rabu da shi in kina son zaman lafiya a duniya," ya faɗa cikin kakkausan murya har lokacin yana riƙe da fuskarta. "Ka daina cewa komai za ka yi kisa a kaina. Ba ta haka ake samun soyayya ba," ta furta a hankali tana jiran abin da zai ce. Limshe ido yayi ya buɗe a cikin idonta ya ce, "Ni a haka zan nemi tawa soyayyar. In dai ina da rai ba za ki taɓa zama da wani matsayin miji ba bayan ni. Ni ne mijinki Precious, wallahi ni ne mijinki tun daga nan duniyar har a aljanna," ya faɗa cikin tsawa yana kallon ta cikin masifa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka gani ko komai cikin faɗa kake yin sa. Baka bin komai a hankali, dole na fi son wancan a kanka saboda shi Kawu ya ɗauke ta da marin da ya sa ta ganin taurari guda 50 sun wulga a idonta lokaci ɗaya. Hawaye suka zubo daga idonta don ba ƙarya marin ya ratsa ta. Hasbunallahu, ya furta yana dafe kai ganin yadda take kuka har ta zauna akan kujerar hannunta riƙe da kuncinta. Da sauri ya zauna kusa da ita ya jawo ta jikinsa tana fuskewa, ya riƙe ta gam ya kwantar da ita akan ƙirjinsa tana rera kukanta da yake jin sautin har cikin zuciyarsa. Bugun zuciyarsa ya ƙaru. Hakan yasa take ta ƙoƙarin fincikewa ta kasa saboda riƙon da ya yi mata. I'm sorry Precious, ban yi nufin saka ki kuka ba. Please ki daina kuka, ina ji har zuciyata, in ba kina so zuciyata ta buga ba. Ki daina wannan kukan please, ya faɗa da ƙyar yana haki dan ba ƙaramar azaba yake ji a zuciyarsa ba. Cikin kuka ta ce, a haka kake so na kana duka na? Wanda yake son baya ƙaunar ya ga wani abu ya taɓa ni balle shi da kansa, a haka zan so ka? Ta faɗa tana kuka sosai. I promise ba zan sake dukan ki ba insha Allah. I'm so sorry, ina da kishi ne sosai. Ina kishin ki, ina jin zafi in na ganki da wannan yaron. Ya faɗa yana shafa gadon bayanta alamun rarrashi. Kukan take bata daina ba, tana jin zuciyarta babu daɗi. Na yi alƙawari ba zan sake dukan ki ba daga yau har a tashi duniya insha Allah. Ki daina kuka, kin ga na baki haƙuri. Ya katse mata tunani da faɗar hakan. Bata daina kukan ba kuma bata yi magana ba. Babu macen da na taɓa bawa haƙuri cikin son raina sai ke. Ban taɓa yi wa mamana laifi ba har ta bar duniya, haka daddy na balle na ba su haƙuri. Ke ce ta farko, ko don wannan ki daure ki yi kin ji? Ya faɗa cikin rauni don sosai kansa yake sarawa ga zuciyarsa na bugawa da sauri. Nan ma bata amsa ba, bata daina kukan ba kuma sai ya sake ta ya koma gefe ya dafe kansa da saitin zuciyarsa ya ce, na yi magana da yawa kaina na ciwo amma na kasa shiru, sai kin daina kuka zuciyata Precious za ta fito in dai baki daina ba. Ya faɗa yana fitar da numfashi da ƙyar dan sosai ƙirjinsa yayi nauyi sosai. Ganin yanayinsa ya saka ta goge hawayenta ta ƙarasa kusa da shi ta zauna a ƙasan kafet tana kallonsa ta ce, shikenan na daina, na yi haƙuri, amma kai ma duk abin da na ce bana so ka daina, kaji? Bai iya amsa mata ba sai juya mata kai kawai da yake yi don baya tunanin zai iya magana sabida kansa. Hannu ya saka ya jawo ta ta miƙe tsaye ya zaunar da ita a kan kujera ya mayar da kansa kan cinyarta ya kwanta. Hannunta ya jawo ya dafe zuciyarsa ya ɗora nasa hannun a kan nata ya ɗauki ɗayan ya ɗora a goshinta ya lumshe ido luf-luf. Haka take ji zuciyarta na bugawa da sauri ga jijiyoyin kansa na harbawa kamar za su tsinke. Shiru ta yi ta kasa ko da motsin kirki yana jikinta a kwance. Kusan minti 5 suna a haka kafin ta ji yana sauke numfashi a hankali alamun yayi bacci. Kallon fuskarsa take tana jin wani abu mai kama da tausayi da soyayya yana ratsa cikin zuciyarta lokaci ɗaya. A hankali take shafawa goshinsa duk da zuciyarta tana hana ta amma ɓangaren zuciyarta na dama yana ƙarfafa mata gwiwa akan hakan. Murmushi ta yi tana tuna yanayinsu na ɗazu ya bata nishaɗi sosai. A haka ita ma ta yi bacci ba tare da ta sani ba har lokacin hannunta na kan ƙirjinsa da goshinsa. Sai ƙarfe 6 sannan ya buɗe idonsa tare da miƙewa tsaye. Kallonta yayi ya ga tana bacci wuyanta ya karkace ya saka shi ya yi saurin miƙewa ya kwantar da ita akan kujerar sai yadda za ta yi balance. Ta sake balance sosai. Murmushi ya yi tare da yi mata kiss a goshi ya shiga cikin ɗaki. Wanka ya yi tare da alwala ya saka jallabiya yana fitowa tana buɗe idonta. Ɗan sakin fuska ya yi kaɗan amma bai yi murmushi ba ya ce, barka da tashi, time ɗin sallah ya kusa. Ya faɗa yana nuna mata agogon ɗakin. Da sauri ta miƙe ta lalubo wayarta ta kunna tana faɗin, wayyo Allah, na san an kira ni daga gida, don Allah ni bana son irin haka. Calm down, Umma ba za ta neme ki ba, kin ji? Relax, ya faɗa yana ƙarasowa falon. Me yasa ka ce haka? Ta tambaya tana miƙewa tana ƙoƙarin mayar da ɗan kwalinta da ya zame. 'Cause ta san kina tare da mijinki. Wow, yayi kyau, ya faɗa yana riƙe ɗan kwalin ya ɗan shafa kitson kanta. Ƙwace ɗan kwalinta ta yi ta ɗaura tare da faɗin, babu kyau, haramun kake taɓawa fa. Who told you? Kallonsa ta yi kafin ta ce, ai kai ma ka san haka ne ba sai an faɗa ba. Ɗaga gira sama yayi ya ce, ni dai na san ba haramun nake taɓawa ba, ko a gaban Umma zan yi ba za ta ce komai ba. Kallonsa ta yi ta ce, ba ka son ƙarya amma yau ka yi. Ya tsina fuska ya ce, ba ƙarya nake ba, ina faɗa miki gaskiya ne amma zan tabbatar miki da haka. Ya faɗa yana miƙewa tare da shiga Ɗakinsa. Ita kam alwala take so ta yi, ga fitsari da take ji, amma tana kunyar shiga ɗakinsa kai tsaye ba tare da ya ce ba. Ta kasa zama, sai juyi take domin fitsarin ya kama ta sosai. A lokacin ya dawo, hannunsa ɗauke da kofi cup biyu, ya ajiye mata ɗaya yana kallon ta. Zama ya yi ya kurɓi kofi kafin ya ce, "Ki shiga bedroom ɗin mana, ba fitsari kike ji ba?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. Da sauri ta miƙe ta shiga, ya bi ta da kallo yana murmushi a zuciyarsa. Bata jima sosai ba ta fito, har ɗan kwalinta ta ɗaura, ta kalle shi ta ce, "Mu tafi gida dan Allah." "Tab, ai in muka yi sallah 355 restaurant za mu je, ko ba kya jin yunwa?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba na ji, mu je gida kawai." Bai ce komai ba ya nuna mata kofi da hannunsa. Dole ta zauna ta ɗan sha kaɗan. Aka yi kira, ya je masallaci ya dawo, ita ma ta yi sallah sannan ya dawo. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba ya ga sunan Momi, hakan ya saka ya ɗauka tare da sakawa a kunne. "Okay, gani nan," ya faɗa bayan ya saurari abin da aka ce. Kallonta ya yi har zai yi magana sai ya fasa, ya ɗauki key ɗin motarsa ya buɗe ta inda za ta sada su da babban falo suka fara sauka ba tare da ta san ta inda za su fita ba. A can falon kuwa abbansa Zara ne da Daddy da Momi a zaune ana jiran saukowar Zaid ɗin. Anta Amina ta shiga falon da sallama tana ƙoƙarin ganin ta yi murmushi. "Sannun ku da zuwa, ku yi haƙuri ban fito da wuri ba, ina sallah ne," ta ƙarasa faɗa tana shigowa falon. Abban Zara ya ɗago kai da niyyar su gaisa, suka haɗa ido da ita. Ya miƙe a firgice yana nuna ta da yatsa ya ce, "Amina." Jin maganar wanda ba za ta taɓa mantawa da shi a duniya ba ya saka ta ɗaga kai a firgice ta kalle shi. Zaro ido ta yi da ta tabbatar shi ne ta ce, "Kabir." Miƙewa Momi ta yi ta kalle shi ta ce, "Kai ma ka santa ko? Ita ce wacce na faɗa maka a asibiti na ganta kamar na santa. Safiya, Amina ce ba. Amina matata ta shekarun da suka shuɗe." Da mamaki da tsoro da fargaba ta ce, "Amina dai?" Ɗaga mata kai yayi ya ce, "Amina mahaifiyar Maryam." Zaro ido waje Momi ta yi ta juya ya kalli Anti Amina da ita ma take kallo, ta dawo da kallonta ga Abban Zara, sai kawai ta fashe da kuka. A lokacin Zaid ya ƙaraso falon, Ibtisam tana daga can baya a tsaye ba wanda ya lura da ita. "Momi, me ya saka ki kuka? Wannan matar ce ko?" Ya tambaya a fusace yana nuna Anti Amina da ta daskare a wajen. A fusace ya yi kan Anti Amina kamar zai kama ta ya ce, "Wai ke wace irin mata ce ne? Momi, me ta yi miki? Ki faɗa min kafin na shaƙe ta." Ya faɗa yana juyowa ya kalli Momi wacce ba shi take ba. "Kabir, ina ‘yata Maryam?" Anti Amina ta faɗa tana kallon Abban Zara da Momi. "Ina wunin ku?" Muryar Ibtisam ta shiga cikin kunnensu, dukkansu suka juyo suna kallon ta. Firgita ta yi da kallon da suke mata don kowa ya zuba mata ido kamar za su cinye ta. A hankali Momi take ƙarasowa kusa da ita ta ce, "Daddyn Z, wace ce wannan?" Daddy da ya shiga ruɗani ya ce, "Maryam kenan, matar Z. Ina nufin wacce Z yake so zai aura." Jawo hannunta ta yi ta ƙaraso da ita falon, ta tsayar da ita a gaban Abban Zara. Kallonsa take tana zara ido, shi ma kuma kallonta yake yana ganin kamar fuskarsa aka cire aka saka wa Ibtisam. Zara da ta shigo a falon a lokacin bayan ta idar da sallah ta ce, "Momi, Ibtisam wacce muka haɗu a wajen Salim," ta faɗa tana nuna Ibtisam da yatsanta. Kallon Daddy Momi ta yi ta ce, "Ina iyayenta?" Daddy ya ce, "A unguwar Yakasai suke, lafiya dai ko?" Momi ta ce, "Su ne suka haife ta?" Daddy ya ɗan yi jim yana kallon fuskar Ibtisam kafin ya girgiza kai alamun a'a, ya ce, "Abbanta ya sanar da ni a gidan marayu suka same ta." Zubewa Momi ta yi tare da yin sujudu shukur kafin ta ɗago tana kuka ta ce, "Ko tantama ba na yi, ita ce baby. Kabir, ita ce bebinmu da muka jima muna nema," ta faɗa tana fashewa da kuka. Juyawa Momi ta yi ta kalli Anta Amina ta ce, "Maryam ɗinki ce wacce kika haifa, ita ce wannan, ko tantama ba ta yi, ita ce ‘yar da kika haifa kika tafi kika bar ta a hannuna," ta faɗa tana nuna Ibtisam da ta kasa motsin kirki a wajen. Kallon Ibtisam Anta Amina ta yi ta mayar da kallonta ga Abban Zara, ta kalli Momi ta ce, "Kuma so kuke ku ce min wannan ce Maryam wacce na tafi na barta a lokacin tana da kwana 40 a duniya?" Momi ta kalli Abban Zara kafin ta mayar da kallonta ga Anta Amina ta ce, "Ko tantama bana yi, wannan ɗiyarki ce Maryam, to ya aka yi ta bar hannu?" Ta tambaya tana kallon su cikin tuhuma. "Zauna na baki labarin dukkan abin da ya faru bayan barin ki gidan," Momi ta faɗa tana nuna mata wajen zama alamun ta zauna. Sallamar Umma da Abba ya saka kowa ya mayar da hankalinsa gare su. Da sauri Ibtisam ta ƙarasa wajen Umma tana faɗin, "Umma, gwara da kika zo, suna so su tarwatsa min ƙwaƙwalwata."
Tana gaza gane abin da yake faruwa a nan, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dadi ya ce, "Ku shigo mana, ni na kira su na ce in suna da dama su zo don suna daga cikin wanda za su warware wannan abin da yake faruwa a nan." Ya faɗa yana nuna su Umma waje su zauna. Abban Zara ya gyara zama ya ce, "Kamar yadda kuka ji, suna na Kabir Umar, ni ɗan garin Gombe ne. Iyayena da dangina duka suna can har kawo gobe. Aiki yake kai ni garuruwa da dama, amma a Abuja nake da zama gaba ɗaya. Safiya ita ce matata ta farko. Mun jima ba mu samu haihuwa ba har Allah ya haɗa mu da Amina a lokacin da na zo ganin wani aiki. Mun haɗu da Amina a kasuwar Kantin Kwari, ta je siyayya, ni ma kuma na je, muka haɗu a shago guda. Tun daga lokacin Allah ya ƙulla soyayya tsakanina da ita. Amina ta kasance ‘ya ce wajen babban malami a garin nan, babu wanda bai san mahaifinta ba a unguwarsu. Wannan ya sake bani sha'awar aurenta. Cikin ikon Allah komai ya tabbata har ya kai ga manya sun shiga tsakani. Lokacin da na auri Amina, Safiya tana can Finland wajen mahaifiyar Z, a lokacin tana fama da rashin lafiya. To a lokacin bata ga Amina ba, bayan ta dawo tana Abuja, ni kuma mun taho Kano wani aiki tare. A haka suka fara laulayi dukkansu. Na yi farin ciki sosai a lokacin, sai nake jin tsoron ɗauko ɗaya daga wani gari na kawo ta inda ɗaya take, don a ganina za a iya rasa cikin jikinta. Akwai wata budurwata tun ta makaranta a Gombe mai suna Rabi. Da farko na so na aure ta, amma sai na ga ba ta da ɗabi'u masu kyau, a taƙaice dai ba mace ta gari ba ce, sai na fasa. Wannan fasawar da na yi sai ta riƙe ni a ranta, ta sha alwashin raba ni da duk abin da nake so a duniya. Tun samun cikinsu dukkansu, Amina ta fi Safiya wahala sosai, sai hankalina ya fi karkata akan ita Aminan, sai take ganin kamar na fi son Amina ne akan Safiya. Safiya ce ta fara haihuwa. Lokacin na lallaɓa aka hau jirgi muka je Abuja, don kullum ina tunanin rashin sanin junan da shi nake kwana nake tashi. Sun gaisa dai duk da baƙi sun yi yawa a lokacin, duba da gidan barka ne. A haka har aka yi sunan Usman Khalifa kenan, amma Amina da Safiya ba su yi wa juna kallon tsaf kasancewar cikin taro ne, sai washe garin suna a nan suka gaisa, kowacce ta san 'yar uwarta. A lokacin ne ma zaman Amina ma ya koma Abuja. Bayan haihuwar Khalifa da wata 2, Amina ta haifi bebi wacce aka saka mata Maryam, sunan hajiyarsu Aminan kenan. Tun daga haihuwar nan sai Amina ta canja, sam ba ta ƙaunar ko kaɗan na zo inda take. Tun ina ɗaukar abin wasa sai naga kullum ƙara gaba yake. Bayan kwana 40 da haihuwa, lokacin wacce ta zo daga gida kula da ita ta koma, sai ta daina ɗaukar bebi, ko kuka za ta yi har ta shiɗe ba za ta ɗauke ta ba. Na yi faɗan, na yi masifar, amma a banza. Sai na ɗauke ta na kai wa Safiya ta shayar da ita. Safiya ta je har fat ɗin Amina ta yi mata faɗa akan hakan, amma sai take ce mata ita a yau babu abin da ta tsana sama da ni da kuma bebi. Abu ya yi gaba a cikin kwanakin ta dinga fito da halaye mara kyau. Kullum cikin zagi da cin mutunci da ambatan sunan iyayena, tana ta zagin su. Abin da ya tunzura ni har na sake ta shine zuwan Hajiya ta Abuja daga Gombe. Amina ta yi mata rashin kunya har tana zaginta, tana cewa in ta isa ta saka ta sake ni. A take a wajen na saki Amina. A ranar ta kwaso kayanta ta dawo Kano, a lokacin hajiyarsu ta je Umara. Safiya ta dage akan sai na kawo mata bebi kasancewa a can ta barta. Kukanta ya saka ni dole na ɗauko Safiya muka taho Kano gidan su Amina. Muka yi muka yi ta karɓi bebi amma ta ƙi. Ƙarshe ma sai cewa ta yi in har ni ɗan halak ne kar na sake zuwa inda take, ta bar wa Safiya bebi. Haka muka dawo raina a ɓace, na yi alƙawarin ba zan sake zuwa inda Amina take ba. A lokacin na samu canjin wajen aiki, muka koma Lagos da zama. Safiya na kula da yaran ta biyu kamar ita ce ta haife su. Baby saboda son da take mata ya fi wanda take wa Khalifa, saboda ta kasance tana son yarinya mace. Arziki yana ta ƙara gaba, muka sake dawowa Abuja. A lokacin ne na samar mata 'yar aiki mai taya ta kula da yaran, kasancewar Baby ta kasance yarinya mai rigima. Shekarar Baby 1.5 a duniya, wata ranar Asabar Safiya ta shiga wanka ta bar wa 'yan aikin yaranta kula da su. Ni kuma bana nan, aka nemi Baby ko sama ko ƙasa aka rasa. Hankalin Safiya ya tashi, ta dinga kuka tana cewa in 'yar aikin bata faɗa mata inda ta kai mata 'ya ba sai ta yi ƙararta. Ita ma ta dinga kuka tana cewa wallahi kicin ta shiga ta ɗauko musu ruwa, shine ta dawo ta ga ba Baby sai Khalifa. Ita kuma ta ɗauka Safiya ce ta fito ta ɗauke ta, shi yasa bata tambaya ba. Hankali ya tashi, aka tambayi mai gadi, a nan yake ba tabbaci ya ga fitar wata mata da yarinya a hannu, amma bai ga shigar ta gidan ba, bai kuma ga yarinyar hannunta ba. Aka baza neman Maryam a garin Abuja. Ranar babu wanda ya iya bacci a cikin mu saboda tashin hankali. Duk inda muke tunanin ganin Baby ba mu ganta ba. Ta.
Ɓace, har hakan yayi sanadiyar Safiya ta kamu da ciwon hawan jini. Ana yi wa Safiya saukar Alƙur'ani da rubutu tana sha don dawowa ta yi kamar mai taɓin hankali saboda rashin bebi. A haka rayuwa ta fara tafiya tun muna neman ta har muka bar wa Allah komai, muka ci gaba da addu'a har lokacin kuma babu wanda ya nemi bebi daga dangin Amina. Bayan wasu shekaru ne mun je Gombe sai muka haɗu da Rabi aka gaisa cikin sakin fuska take tambayar Amina da yarinyar, sai Safiya ta ce suna Kano. Bayan komawar mu ne Abuja ba jimawa mahaifina ya rasu muka sake dawowa Gombe. Bayan an share makoki ne muka samu labarin rashin lafiyar Rabi, kuma tun da ta kwanta ciwo babu wanda take kira sai ni. Dole Hajiya ta saka muka je duba ta ni da Safiya. Tun da muka shiga take kiran sunana tana yafe mata, na ce ni bata yi min komai ba, ta ce ta yi kawai na yafe mata. Nan Allah ya bata iko take faɗa mana ita ce ta yi amfani da rashin tsarki da Amina take tare da shi a lokacin da take jego ta saka aka jefa mata ƙiyayyata da 'yar da ta haifa a zuciyarta. Ta ce bata tsaya a iya nan ba, bayan ta raba mu sai ta ga kamar hankalina bai wani tashi ba, shine ta ɗauki ƙafa har Abuja ta je ta shiga gidana ta ɗauko bebi ta kawo ta Kano gidan marayu. Bata tsaya iya nan ba, ta saka Amina ta manta fuskar Safiya, haka ita ma ta manta ta. Amina sai an tuna musu dukkansu za su gane juna. Sannan ne kuma asirin ƙiyayyar da take yi wa yarinyar zai karye, don ta wa ƙiyayyar babu ita a ranta, sai dai kawai ta share. Tana kuka tana mu yafe mata. Safiya ta ce ta faɗi sunan gidan marayun da ta kai ta, amma kafin ta kai ga faɗa rai ya yi halinsa. Safiya ta sake gigicewa a lokacin ta dinka kuka. Hajiya ta dinka bata haƙuri tana rarrashinta, ita kuma tana cewa tana jin tsoron ranar da Amina za ta dawo hankalinta ta ce mata ina bebi, ita kuma ta ce mata mene. Gashi a lokacin tana goyon Zara ne, sai Zara ta koma a bar tausayi don gaba ɗaya Safiya damuwar da take ciki ba ta barinta ta kula da Zara. Tunda muka bar Gombe ta dage akan sai mun fara tsayawa a Kano, haka aka yi muka dawo Kano muka dinga yawo gidan marayu amma babu bebi, babu labarinta. A haka muka haƙura muka koma Abuja aka ci gaba da addu'a. Tun daga lokacin kullum cikin damuwa Safiya take akan ɓatan bebi. Tun ina rarrashinta har ya kai ga fara yi mata faɗa akan rashin yadda da ƙaddara. Zuwan mu nan Kano take ce min ta ga wata a asibiti kamar ta santa amma ta rasa a inda ta santa. Sai da take min magana hankali a tashe akan Zara ta ga wata yarinya a shagon mai ɗinki mai kama da ni. Don haka ita neman ta za ta je. Na ƙi bada damar hakan saboda ni ban amince da abin da ta ce ba, shi yasa na san yadda zan yi na hana fitar. Ƙarshe na ce su taho mu zo mu duba Z a gidan nan, ashe sanadin bayyanar gaskiyar komai ne. Abban Zara ya ƙarasa faɗa yana kallon jama'ar falon da suke sauraron sa. Anta Amina da take kuka sosai ta goge hawaye ta cikin murya kuka ta ce bayan Hajiya ta dawo take tambaya abin da ya faru, nake sanar da ita mun rabu da kai kuma bebi ta rasu, ka ce ba za a faɗa musu ba. Na haɗa ƙarya da gaskiya wacce ta saka dole Hajiya ta bar maganar, ni kuma hakan nake so a lokacin. Baba kuwa bai yadda da maganar sakin ba sai da ya kira ka ka tabbatar masa da haka. Shi kuma bai tambaya ina Maryam ba dan a tunaninsa za ka faɗa masa jikarsa ta rasu, amma sai ya ji shiru zai maka maganar a lokacin sai wayar ta yanke. Daga lokacin bai sake neman ka ba. Tun daga lokacin nake ji na kamar na rasa wani abu daga cikin rayuwata, amma duk tunanina sai na kasa gane meye shi. Na yi kuka akan hakan amma a banza, dan babu abin da nake tunawa sai fuskar bebi. Ita ma kuma tunani nake a ina na san yarinyar. Hankali na bai fara dawowa kanta ba sai da na ga wannan yarinyar ta je duba Z asibiti. Gabana yayi ta faɗuwa in na kalli yarinyar, ina ji kamar na taɓa ganin mai irin fuskarta amma na kasa tunawa. Tun da na dawo gida hankali na ya tashi matuƙa, na dinka mafarkai da yarinyar budurwa tana yi min murmushi, ashe lokacin haɗuwa ta da bebi ya zo. Sai ta fashe da kuka tana faɗin amma gaskiya Allah sai ya saka min abin da Rabi ta yi min. Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, amma ta zaɓi cutar da ni da kuma cutar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Me ribar ta don ta raba mu? Ta ƙarasa faɗa tana kuka sosai. Falon ya yi shiru ba a jin komai sai kukan Amina da Safiya. Umma da ta zuba musu ido tana kallon su dukkansu cikin tausayi. Abban Ibtisam ya ɗora da cewa a lokacin da muka ziyarci gidan marayu, Ibtisam tana da shekaru 2 ne a duniya, kenan ta yi rabin shekara a gidan muka ɗauko ta, yau shekara 19 kenan, dan yanzu Ibtisam shekara ta 21 a duniya. Sun ce mana a ƙofar gidan marayun aka ganta an ajiye ta, an rubuta takarda a kusa da ita an saka sunanta Maryam, sannan ba shegiya bace da iyayenta.
Aka ɗauke ta aka shiga da ita ciki, aka ci gaba da rainanta a cikin yara marayu har Allah ya kai mu. Ibtisam bata san ba mu ne iyayenta ba sai jiya. Shi ma kuma riska ta ana magana, sai ta tambaya don ta ji komai. Na sanar da ita sabida tunda ta ji babu amfanin a yi mata ƙarya, shi yasa muka sanar da ita gaskiyar komai. Ashe da rabon za ta haɗu da iyayenta na asali a yau. Abba ya ƙarasa faɗa yana murmushi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.